Ga alaman wannan a gefen shi, hakan yana nufin in kai reply da one za a baka 1 gig kenan ta hanyar wancan wajen da suka nuna. So kawai kai tsaye sai ka reply da one kamar. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna mana wata hanya ne wadda kowa zai riƙa samun data 1 gig kullum a cikin layin shi na MTN. So don haka kai tsaye sai ka biyo ni mu je a fara bidiyon, amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko idan ka duba description na wannan bidiyon akwai link wanda za ka danna shi. Kana danna wannan link ɗin kai tsaye zai kai ka cikin WhatsApp. A kai tsaye zai kawo ka cikin wannan bot ɗin kamar yadda kuke gani yanzu na WhatsApp. So idan ka duba daga nan sama za ka ga an sa Zigi MTN chatbot. So da kwai alaman verified a gefen shi, wanda hakan yana nufin verified account ne wannan, ba wai sai ka yi saving ɗin number ko baka yi saving ɗinta ba, wannan babban account ne kuma bot ne za ka yi chatting da shi ba mutum ba. So sai dai idan ka so mutum ya karɓa chatting ɗin idan kana da wani complaint sannan za ka yi. So akwai amfaninnika da yawa da wannan bot ɗin yake yi a layukan MTN. So amma dai abin da zan nuna mana a nan wajen shine a yadda za ka zo ka sama data 1 gig da wannan bot ɗin. So da farko idan ka shigo ya buɗe maka, misali bara na goge gaba ɗaya duk chatting ɗin da ne da wannan WhatsApp ɗin domin in dawo da shi farko kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu za ku ga gashi nan ya dawo farko. Kai ma idan ya nuno maka shi farko kamar haka, kawai sai ka tura mai hi kamar haka kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ka tura mai alaman hi, daga nan automatically saboda bot ne za ka ga ya turo maka amsa kamar yadda kuke gani yanzu. So misali za ku ga ya nuno maka "Happy New Year" waye waye, daga nan kuma nan zai nuno maka "Welcome", idan kana son kai checking balance, MTN for me waye waye dai duk gasu nan ga nambobi nan. So sai ka duba daga nan ƙasa za ka ga gashi nan an sa Zigi Daily Free. So sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa wannan na ƙarshen ƙasan nan zai baka wa'innan bayanan. Sai za ka ga ga option nan ya baka nan wajen an ce ka zaɓa free da za a baka na kullum. So misali za ka ga an sa "Zoom Trivia, win 1 gig free". So sai ga alaman wannan a gefen shi, hakan yana nufin in kai reply da one za a baka 1 gig kenan ta hanyar wancan wajen da suka nuna. So kawai kai tsaye sai ka reply da one kamar haka kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, so bara ya wuce mu gani. So kamar yadda kuke gani yanzu zaka ga ya nuno maka wannan ɗan hoton da kuma wani link da ya baka a ƙasa. Kai tsaye sai ka danna wannan link ɗin ka buɗe shi a cikin browser ka kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, so bara ya wuce mu gani. So idan ya buɗe zai nuno maka nan, zaka ga a can sama sun baka time, don haka sai kai ta kallon time ɗin ka tabbatar da cewa a lokacin da ka ɗauka ka amsa tambayoyi da sauri da sauri kafin wancan time ɗin ya cika. Don haka bara in je sharp sharp, sai ka riƙa karanta abin da suka nuna maka ka ci gaba da ansa tambayoyin. So saboda yanayin time bara in je in gani. Ok, so nan ina ga Messenger ne, a Snapchat kai. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na yi ƙoƙari na ansa wannan tambayar cikin abin da bai fi minti 2 da sakan 30 ba. So sai dai amma ban amsa, akwai abubuwan da ban amsa daidai ba. Za ku ga gashi nan na sama 70% na amsa daidai. So za ka dawo daga nan haka cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu, wajen wannan bot ɗin za ka ga automatically ya turo muku amsa. Za ku ga ya nuno "Ops not good". Hakan yana nufin wannan percentage ɗin da na amsa wannan tambayar bai kai yadda za su bani wannan datar 1 gig ba. Tambayoyi ne za su maka dangane da MTN da dai sauran abubuwa dai haka wanda za ka yi ta bi kana karantawa kana amsawa. So kasancewar akwai abubuwan da ban amsa daidai ba amma 70% nashi daidai ne, so hakan yana nufin bai kai limit ɗin da za su bani ba. Za ka ga sun nuna maka cewa sai dai idan ka sake yin try bayan awa ɗaya. So idan har ka samu irin wannan error ɗin, misali baka ansa tambayar yadda ya kamata ba, so sai ka bashi awa ɗaya sannan sai ka sake dawowa ka tura mai hi kaman haka. So misali kana tura mai za ka ga ya sake baka option, sai ka sake zaɓa kamar dai yadda kai tun a farko. So amma mu yanzu ko da mun shigo mun zaɓa ɗin, za ku ga ya nuna mana cewa sai bayan awa ɗaya sannan za mu sake yin try.
Ok, so za ku ga gashi nan ya nuno "try in an hour". So kawai kai tsaye yana yin awa ɗaya sai ka sake yin try. Idan ka ga ka yi yadda ka samu, shi kenan. Idan kana da nambobi da yawa da WhatsApp da yawa misali, za ka iya ka sa wa'innan nambobin cikin wa'innan WhatsApps ɗin gaba ɗaya, ka yi ma wannan bot ɗin magana. Su yanayin yadda ka amsa tambayoyin da kyau da kyau, yanayin yadda za ka ga ana baka data. Idan kuma baka amsa ba, za a ce maka ka sake yin try bayan awa ɗaya. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.